Yace wa iyyakumul kadhiba, ina muku kashe, ina muku hani game da yin ƙarya. Yace fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ita kuma ƙarya in dai ƙarya ce aikinka, ita ƙarya tana kai ga mutum ga aikin banza. Makareci yana gab da haɗawa halayya na banza marasa kyau. Shine ƙarya tana kai mutum ga mugun aiki a taƙaice. Yace wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma mugun aiki, mugun ɗabi'a irin wannan tana kai mutum zuwa ga wuta. Yace wa ma zalu rajulu yakdhibu wa yataharrar kadhiba, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya a rayuwar shi, iya neman kullun shi ƙarya, hamma akwai masu ɗaukan ƙarya sana'a a cikin rayuwa sani. To wannan kai ma hatta ya kutaba inda Allah kazzaba, za a maka matsayi a wajen Allah layin makarita tantagariya. Allah ya kiyaye mu. Ta kaga dai a wannan ruwaya tana jan hankalinmu kulawa da yin gaskiya, a same ka wajen magana ko an kawo haka ne. Shi ne ake cewa mummuni ba a sa mummuni da ƙarya. Ya cikin halayya na ƙwarai ba a sa mummuni da ƙarya. Ƙarya mugu abu jami ƙarya ma ba mutum daraja. Na haka Allah taimake mu da yin gaskiya kuma ya kiyaye mu da yin ƙarya. Amin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum waz-zanna fa inna az-zanna akdhabu al-hadith. Ta bayan mun ka magana to amma nan ya mai magana ta musamman dan ana cikin halayya na gari, daga ciki akwai annabi ce na muku kashe da yin zato, dan zato shine mahi ƙaryar magana. Mai maganar zato ba mai raba ɗan adam da zato. Abinda yake aibu ka yi zaton kaza kuma ka yi hukumci kan wannan zato, shine haɗari. Maɗan adam da gaga abu zuciyar shi za ta rame wani abu, iya mai kyau iya mara kyau. To amma daga kaya zaci kaza ka ba wani abu hukumci kurin ka mai hukumci cewa haka ne, shine haɗari. Da yawa za ka yi zato kuma ya zamanto ba haka ba ne, kai ne haka ranka ya ƙawata maka, haka ya ma zato, amma haƙiƙa abin ba haka ba ne. Kamar muka bayani dai na masaloli na mas'ala na wanda na ban ɗaki da aboki da aboki sauransu, wanda a hili in ka gani za ka riya cewa haka ne aikin banza suka yi, kuma amma haƙiƙa abin ba haka ba ne ba. Amma shi mai gani da ya gani kurin ya zaton wancan ɓangaren mara kyau. A taƙaice dai zato wanda ake kama bawa da shi, zaton da za ka yi hukumci, ka yanke hukumci akan abu abin da baka tabbatar ba, amma dan ka sa tariya maka ka bari bai zama illa gare ka. Wani abu ne nake baka mallaka shi makur. Yace zato shi mahi ƙarya magana. Wannan ruwaya ita ma Bukhari ya kata haka Imam Muslim. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyakum wal julus ala turuqat. Qalu ya Rasulullah ma lana budd min majalisina, ma lana budd min majalisina natahaddasu fiha. Qala fa amma idha abaytum fa'tu at-tariqa haqqahu. قالوا وما حقه? قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Bukhari da Muslim suka zo da wannan ruwaya. Abu Sa'id al-Khudri ke ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal julus ala turqat. Kamar kace ina muku kashi, kuna muku hani da zama akan hanya, fada akan hanya. Annabi ce ina sabai ina muku kashe da zaman fada kan hanya. Qalu ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malana bud min majalisana natahaddasu fiha. Ya sai babu inda za mu je, nan ne wurin zama, na muke da muna hira. Mutum ba mala'ika ba ne buƙatar tattaunawa, muna dan tattaunawa ne, wurin hira ne. Nan an san cewa ba wai sun ce bane ma'ana sun kiyaye mun yi, Akwai darura ta rayuwa da take kawo buƙatar zama a wuri guda a tattauna, kuma ba su da wani wuri an ba wannan wurin ba na kan hanya, dan ba gidan wani ba ne ba, ke dole an huta kowa. Suka kawo wannan darura ta majalisunsu a nan ne wurin. Wannan iya karantar da kai wanda yake wa magana wani majalisi ne sananne a wurin, wuri ne sananne, nan suke zama suna taruwa suna hira. Suka ce gaskiya ba su da wurin zama an ba nan ba. Sai ya ce fa'amma kuma imanin sahabai su ce mun gaya mun yanda shi na ce baiwa su ce inda na hani hani ne kun karar da ce mun yi, ba haka ba ne ba. Mun san abin sahabbai tunin da akwai shaida kansu aka. Sai ce fa'amma idza abaitum, to tunda kun ki ma'ana sai kun zamana nan ne wurin zaman naku, ga sharadin fa'atu tariqa haqqahu, ko ba hanya haƙƙinta, ko ba hanya haƙƙinta na zama a kanta. Qalu wa ma haqqahu ya rasulullah, me haƙƙin hanya? Yace gaddul basar, riye ido, mana ku kauce ma kalle-kallen abin da yake haramu ne gare ku, riye ido game da kallon haramu. Wa kafful adha, ko kame cutarwa. Kaga dan akwai wata ta huce ta yi kaza ana kallanta har ta ɓoce da sauransu, da maganar wane ya huce a ɗauko wani dosan shi tsoho tun wani man babu nashi a ɗauko na kakan shi ko na baban shi. Kasan mutanen da aka ce akwai majalisi akwai daba, za iya yawa bai dose wani za a bincika akan maganar shi, ya ɗauko na wani nashi ko na babanka ko na kakanka ko yan gidanku ma, ga da ce in ga fami kaza ne an kai bakan baban naka bashi ba. Adab adab kenan. Kenan ku kame cutarwa, an ta cutar kenan shiga haƙƙin mutane, shiga mutuncin mutane, da duk nau'i dai na cutarwa. Waraddu salam, kuma kada ku kulawa a muku sallama ku maida assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah. Da an san shi asali ba ta sallama ba, dan wanda yake zamne shi ake masallama, mai hucewa kuma mai zawa shi zai masallama. Kin da abin da kuke na hira aka yi sallama ku mai da sallama. Wal amru bil ma'ruf, kuma zamanto wurin fada taku kuna kulawa da umarni da abin ƙwarai. An kun gani ku yi umarni na yi, ku tsakaninku ku yi, ya zamanto dai kenan akwai aikin alkhairi a fadar, akwai umarni da kyakkyawa, kuma wa nahyu anil munkar, da hana abin da yake ba shi da kyau. Kanku shike da ba ruwan kurin hira ake kurin ta duniya, aya kare a shaki aya, ko ku ci mutuncin wannan ko ku yi da wannan, kuma ina san da yadda mahi yawan fada take. Wannan yana karantar da mu duk da cewa sahabbai mun san in suke biyayya game da irin dokoki. Kaga akan wannan kenan idan ba an samu wannan ba a fada ta kan hanya, kenan ta zamanto hadari ko matsala. Sharaɗin halitta zaman hada kare waɗannan haƙoƙi da aka jero, haƙƙi a guda biyar da aka jera a nan: rihe ido, rashin kallon haramu, da kamewa game da cutarwa, da mai da sallama, da umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Wannan su ne sharaɗin da 'yan kasan ka cika to ka zamana a kan hada ko ta kan hanya ce. In ka san ba ka cika ba kenan ka zamana, zaman ka zai zama to kenan haɗari gare ka. Wannan shine abin da yake kashe na zaman hada akan hanya. Rau abu ne da an sa abu ne a hili hadarin yin haka kenan. وعن معاوية رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. Muawiya radiyallahu anhu ke ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ke niyyar shi da alkhairi yufaqihu fi din, zai bashi fa'inta a cikin addini. Naka ci fiqihu madan lokacin kurin fiqihu kurin ilimin arwala da sallar azumi, aka ci fiqihu kurin fa'inta kenan, fa'intar addini. Idan aka yi wani lafazi ko wata aya ko wani hadisi kan wata mas'ala, Yana gane abin da yake cikin wannan abin da aka huɗu. Shi sa wata ruwa annabi sallallahu alaihi ke cewa rubba hamil fiqhin laman huwa afqahu min. Da yawa mutum zai ɗauki wani ilimi, wani abu na ilimi na fahimta, ya kai ta wajen wanda ya shi fahimta. Za ka ɗauki hadisi ya annabi ke annabi ya kwaɗaitarwa ne akan cewa kiyaye isar da masami amini, ma'ana wanda ji wata mini hadisi fa balaga kama sami'ahu a sanar waye wanda ya ji magana daga wajena ya isar da ita kamar yadda ya ji ta. Nan yadda ka ji magana ka kai ta yadda ka ji ta. Iyawa a gabanka za a yi magana, a gabanka aka yi ta, ka ji ta, ka haddace ta, ma za ka kai ma wani wanda shi hika fahimtar wani abu a cikin wannan magana taka. Ka ji amma ba ka fahimta ba wanda yake na irin da wani ya fahimta. Akan samu annabi ya magana a wuri guda amma kuma ya zamanto nan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam kusan ƙarshen rayuwa yake cewa bawa Allah ya ba bawa zaɓi akan zaɓar abin da imma nan imma abin da yake ma'ana ba shi zaɓi zaɓa ya bawa ya zaɓa abin da yake wajen Allah, ya zaɓa kenan kusanta zuwa ga Allah. Da ya taƙaice Abubakar Siddiq ya samu damuwa kan wannan magana, ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ajalin shi ya kusa. Su suna na da magana addini ya cika. Abubakar Siddiq shi tuni ya yi su fahimtar cewa annabi ne zai koma ga Allah. Ta har kuka suka ce a ai duk idan kaga abu ana maganar cewa abu ya cika to akwai raguwa kenan. Da maganar Ibn Abbas da sauran sahabbai wanda manya manya ne, shi yaro ne ƙarami, wanda kahin nan suna maganganu ne akan ya aka yi Umar bin Khattab a hada shi yana kusanto da Abdullahi bin Abbas, duk da cewa muna da ɗiya kaman shi kuma suka yi shi. Masular Umar kamar iya bambanci, iya kawo wannan yaron kusan shi. Umar ya fahimci damuwarsu, to yake so ya kwatanta musu matsayin yaron. Da ce a Hausa aka cewa yaro da gari a abokin ta manya. Yaro ne amma yana da hankali, don annabi ya mai addu'a Allama alimin tawil faqih fi din. Allah annabi ya ma bin Abbas addu'a Allah ya bashi sanin tawili fasara kuma da fahimta cikin addini. Kuma yaron haka iya da wannan fahimta. Sai yasa da aka zo taron an zo an taru da manyan da ƙanana, sai yake ta sahaba zan tambaye ku me suratul nasr zajar suratul fatah me take fasara mana? Wannan suratul nasr ɗan buɗe ya zo, nasara ta zo, buɗe ya zo, wala ta nasir da kullum fi din la afwaja, kaga mutane suna shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a, fasabi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Ko wannan ayan da sura me take karantarwa? Wasu ce tana karantar da an buɗe ya zo, za a yi kaza, za a yi kaza, suka ta kowa ta ka fasara jide manyan. Sai ya juyo wajen Abdullahi bin Abbas ya ce kai yaro, wannan sura me take karantar da al'umma? Yace wannan sura tana karantar da cewa ajalin manzon Allah ya kusa. Yace haka ta ma na fahimci wannan sura. Idan ja da magana wannan sura tana ba annabi labari lokaci ya kusa, kuma haka ne yaro da ƙarami. Kina taƙaice fahimta wani abu ne daban, fahimtar abu. Sai ce kenan in gaji abu ka kai shi yanda ka ji shi, iya ka kai ma wanda ya yi ka fahimtar abin kai ba, amma ba ka kori ba, kori aka yi, amma kai mai ga yanda ka ji, to iya gano na abu da yawa da kai ba gano ba. Allah ya ba bayi fahimta daban-daban. Sai nan da yake nan alkhairi ne fahimtar addini a baka, kuma kamar da yawa za a ce kaza wani a fiqihu ce, mutane su kamar fiqihu daban hadisi daban. Su malamai magabatan suka ce fiqihu suna nihin kurin fahimta, amma a cikin ana ta me aka ce misali aka ta littafin fiqihu, kutubul fiqh, saboda littafai ne wanda abin da aka fahimta a ayoyi ko a hadisai dan a ciki ake haka ta misali arwalla ga kaza ga matsayinta, ta yi ba ta yi ba, farilla, sunna, mustahabi, ko an masallace in ma azumi da ma zakka ne, ai ta Abinda aka fahimta ne a nasoshi sai aka maka littahi baban kaza, baban kaza, baban kaza. Malamin da ga baban kaza iya so abinda ya fahimta ne a wasu ayoyi ko sa hadisai shine yake maka wannan baban, sai ga maka matsayin kaza. Duk da sauran mazahib aka balle irin Hanabila ko Shafi'iyya, an haka baban arwala za a yi baban, misali baban arwala lokacin ma maganar baban za a yi na miya na ruwa ne, babe ne na yin arwalai na sallah ne, duk suka masala. Misali a ce misali yin bismillah wajen arwala, sai ya kama ka wancan ruwaya ta magana yin bismillah a cikin arwala, hamma cewa da bai ambaci sunan Allah ba. Da wannan ruwaya malamai sun kai da kawa, da ruwa tana tabbacin gaske wurin mutum da gangan kai bar bismillah a cikin arwala, gaske magana. To wannan sai suka maka wannan ruwaya ta da yake yin arwala bismillah arwala mustahabi ne, ya kama maka wannan ruwaya. Wani ya kata a wajen wajibi ma, da ya ce maka kurkurar baki shi ma wajibi ne, ya kawo maka ruwaya nan sallama ya kace kaza kaza, ya kawo in ya ci shaka ruwa. To wannan nasoshin su iya kawowa, dan suka kawo magana sai suka maka wani hadisi da yake gama haka suke mahiyar masawoyi. Mu mahiyawa an samu Malikiya ɗan baya, an ka diba Mudawwana ko sabarkun Motsa ta Imam Malik, sai ka duk babin da wanda ka Motsa Imam mun kan da Motsa duka babin da ya kama hadisai Imam Rufu'i, Imam Kufi, Imam Qatu, da abin da ya ce ma kaza ne Imam Malik ya maka baban kaza, ya ne musu dalilai magabata, imma hadisi, imma wata aya, imma magana, to ko akan sai baban kaza kaza da kaza kaza ga matsayin shi dan kaza ya wakana kaza. Kaga kenan abin da ya fahimta ne a wajen waɗannan nasoshi yake baka wannan baban, ya kai bai da kaf, ya ce mata mu al'amur indana, mu a wajen mu hukunci kaza kaza ne. Kaga nan fiqihun da yayi ne kan wannan nasoshin da ya ga maka. To daga baya ne ya zama to Malikiya sai a zo a yi littahi, babban littahi, babu ayan babu hadisin, abin da aka fahimto ne a can kurin malamin shi ya ilimi ya koshi kurin zai zo sama ya buga littahi kan hukunci kaza, bai ka maka aya bai ka maka hadisin, shi fahimtar da ya ce a nan. To nan matsala wasu ma an yi nisa ma za a shirya baitoci ma, baiti za a yi waƙa za a yi babu dubu su maka kurin waƙa ce kurin. Kaga wannan yawan da yake ba kowa ba zai iya sanin haka na gaskiya. Wannan kuma yasa mutane sai suka kasa, domin a nan ya da ka raba su ina malamai ne sun sha ko ne sun sha hadisin, an sha aya, an sha asar na magabata. To kai in ka zo yanzu baka iya sanin da aka ce kaza me matsayin shi. Iyawa hadisi ma bai inganta ba, iyawa ya inganta, iya magana ta bi, iya ta annabi ce, kai baka ganewa. Sai a ta rigima da wanda yakan ji hadisi kadai da wanda bai karanta ba. Shi wannan kurin an ce mai kaza ne kurin bai san me sa ce kaza ne ba a wannan littafin. Kuma a nan shi sai aka gama magana da ta annabin da ta sahabbai ta tabi'a kai da ta matabi tabi'ina, a nan abu ne a wuri guda. Sai gaskiya sai ma abu ne sai malamai suka iya sanin abun gaskiya, da yake ƙaramin ɗalibi ya shiga abun zai mai wahala ganewa. To amma a taƙaice dai muna magana fikihu abin da suka fahimta ne a wasu nasoshi. Zaka ga koda akwai yanda za a zo a yi babi an ka hadisin ma, akwai yanda zai zamanto nasi ne zahiri a nasin da ya kawo, akwai ba nasi mai zahiri ba, istinbadi ne. Suka zo sai Bukhari kawai da aka Bukhari ya babin kaza, hadisin ba wani magana. Amma wata fikihu ta Imam Bukhari kan wannan mas'ala akai daga wani abu ya gano kaza, dan akwai wani duni ma su ma su yi inkari, sai Imam Bukhari da kamata kawo ruwa baka kaza dan kaza kaza ne. Amma shi Imam Bukhari wannan babin da yayi ne dalilin abin da ke cikin hadisin, ko da zahirin ba haka ba ne ba. Da ya mutum zai diba gari malami ne ma, to ga a nan ne ba muwafaka tsakanin nassin da wannan babu. Amma shi a nan yayi wata fahimta kan wannan hadisi da ya kawo. Almuhimmi dai aka ce kun fikihu fahimta kuran, kuma su fahimta da gaugawa mutum ya gano akwai wanda yake gajeren fahimta, akwai mai dogon fahimta. A taƙaice dai kenan wannan shine Allah ba mu fahimtar addini. Kuma zai ce maka da mun fahimta wanda Allah ke son shi da alkhairi sai ba shi fahimta cikin addinin Allah. In ka san kenan ka samu kenan muwafaqa samu inda yake kenan. Wannan ruwa Bukhari Muslim sun kawo ta. Wa ana Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min shay'in fil mizan athqala min husn khuluq. Abu Darda ke ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ma min shay'in fil mizan, babu wani abu akan wajen awo na gobe kiyama na auna ayyukan bayi, athqal min husnihi, babu wani aiki mahi yauni mai rinjayar da ma'auni gobe kiyama kamar kyawun hali, hali na gari, mutum mai hali na gari, hali abin yabo, shine hali na ɗabi'a ta ƙwarai. Akhrajahu Abu Dawud kuma Tirmidhi, kuma hadisin tabbatacce ne. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-haya'u min al-iman, muttafaqun alayh. Wannan san ya ce kumiya tana daga cikin imani. Wani abu ne sananne wanda mutum mai kumiya, mutumin kware, mutumin kirki yana da kumiya, balle a gashi kan aiki wanda bai dace ba ko yayi abin da bai dace ba. Mace nan kumiya da za ta hana ka abin zargi, abin banza, abin aibantawa, kai ya zama ta kuma kumiya ta hana ka abin da aka ce kai na ƙwarai. Ya kamata kai gaba kai kumiya kake ji a ce ka je kai kaza ko abin wannan abu da ƙwarai ne shari'a ta nema kai, to nan kuma shirme ne, nan gajiyawa ce, lalaci ne. Duk abin da na addini ana nema kai kace kai kuma kana jin kumiya, kaga akwai matsala. Dun sai al'adun mu a nan za a je a ce wai misali uwaye ne, shi iya kumiya ba baban shi hannu, sai dai je haɗe gurwana. Ka gani yin ba da hannu tarbiyyar ta islamiyya, kuma da yanda manzana ke ba da labarin idan aka gamu da mutum da wanda musulmi guda biyu suka haɗu, suka sallama, suka gaisa, ana zubi da wannan kurakurai da yake hannu, ana gawar kurakurai su. To ba kai su ba kaman babanka samu gawar Allah, ko kai ɗanka a ce ya samu gawara ta Allah. Manzana sallallahu alaihi wasallam sumbanta yake ya runguma. Mamun al'adunmu ɗanka ya baka hannu ta rashin kumiya ce, haka ka ta rashin kumiya ce ma, balle akwai dattijawa ɗaya baka ya ce kajiwa a ɗiyan zamani. Wallahi ta zaɗin ka koma ce ka ɓata yaran kana ba shi hannu san baiwa. Adabi al'adunmu yaro kurun can ba na da sauransu, wanda ko a sallah ba yaro bai shiga su bai kusa bai kusan babba gurin ba a yi wai yaro ne kurin ko da mai hankali ne. Wannan tukinan irin wannan abu da shari'a ta ce a yi, to ko da kana a wajen ku abin kun to wannan kuma shirme ne a nan kai kumiya, kai abin da yake daidai shari'a shi ne mai amfani. Duk abin da yake shari'a ta ce a yi, kada kumiya ta hana ka.